Abubuwan ci gaba dai kullum ƙara ƙaruwa suke a jamhuriyar Nijar. A yayin da mutane suka zuba ido su ga yadda sojojin Nijar za su iya samarwa da kansu tsaro bayan fatattakar ƙasar Faransa, sai ga shi a yau kwatsam mun samu labari da ɗumi-ɗuminsa wanda ke cewa ƙasar Rasha da Nijar sun rattaba hannu kan yarjejeniyar samar da tsaro. Yanzu sojojin Nijar da na Rasha za su rinƙa aiki tare wajen samar da tsaro a Nijar bayan fatattakar sojojin Faransa daga Nijar. Domin da yawa daga cikin masana da masu fashin baƙi da ma 'yan Nijar ɗin da yawan suna ganin cewar sojojin ƙasar Faransa su ne 'yan ta'adda da suka addabi Nijar har ma da maƙwabtan Nijar. To tun bayan korarsu da aka yi ake ganin nasara, domin idan ba ku manta ba, a gab ɗan ƙanƙanin lokaci, 'yan kwanaki da aka yi juyin mulki a Nijar, an ga yacca harin ta'addanci a kan sojoji ya ɗan yawaita a ɗan waɗannan lokutan. Har ake ganin cewar ya za a yi soja ya bar tsaro ya koma fadar shugaban ƙasa. Abdurrahman Tchiani da tafiyarsa ta ƙungiyarsu ta ceton ƙasa suka yi gaggawar koran jakadan Faransa. Bayan sun kori jakadan Faransa, suka kuma kori sojojin da suke cikin Nijar, aƙalla su wajen 1,500, aƙalla su wajen 1,500. A lokacin ne Nijar ta yi ta ƙoƙarin ya za a yi ta ƙulla alaƙar soji da ƙasar Rasha. Duk duniya dai ta san ƙarfin soji da ƙasar Rasha take da shi. In Allah ya yarda, ana tunanin wannan alaƙa da aka ƙulla ba iya kaɗai Nijar abin zai amfanarwa ba, har da mu 'yan arewacin Najeriya da matsalar tsaro ta addaba. Kuma mu muna jin daɗi sosai yadda Tchiani yake tafiyar da gwamnatin Nijar, komai a buɗe ake yin shi, babu wata ɓoye-ɓoye ko rufa-rufa. Idan Tchiani baya yi da kai, baya yi da kai. Idan yana yi da kai, yana yi da kai, kuma kowa sai ya sani. Babu wata tafiya ta munafunci da za a rinƙa yi. Shi isa har yanzu ECOWAS ta kasa fahimtar wane Tchiani. Domin ita ECOWAS tana tunanin cewar za ta yi wa Tchiani wayo ya saki Bazoum. Idan ya saki Bazoum, su kawo sojoji, sojoji su kawo hari fadar shugaban ƙasa, su yi duk abin da za su yi, sannan su dawo da Bazoum kan mulki a ƙasar da aka mai da shi. Shi yasa Tchiani da ya yi juyin mulkin nan ya ƙi ya kai Bazoum ɗin gidan, ya ƙi ya kai Bazoum kotu, kotu ta tura shi gidan prison, gidan ajiya. Ya ci gaba da zama da shi a cikin fadar shugaban ƙasa, kuma ya ce wallahi duk sojan da ya kuskura ya kawo musu hari, to fa ya tabbatar sai sun kashe Bazoum. Ka kai hari a fadar shugaban ƙasa ko yaya, Tchiani ya rantse sai ya kashe Bazoum. To shi ne suke biyo masa ta wannan hanyar, suke yaudarar shi, suke so su lallaɓa shi da ya fitar da Bazoum daga cikin fadar shugaban ƙasa, su kuma su kawo hari, kowa ma su kashe shi. Don su ba su da asara, kowa su kashe a Nijar, amma ba sa son su taɓa Bazoum. Shi yasa Tchiani ya ce ba wannan magana. Duk wata magana da kuke so a yi, ku zo a yi ta a tattauna, amma fa kar ku sake ku saka min maganar cewar in saki Bazoum, babu wannan magana. Lokacin da aka yi juyin mulki a Najeriya, aka kifar da gwamnatin Muhammadu Buhari, aka kuma tsare shi, akwai wata ƙasar da ta ce a zo a saki Buhari ko kuma a kai Buhari wata ƙasa? Babu. Me yasa sai Nijar? Juyin mulki nawa aka yi a Najeriya? An taɓa fitar da shugaban ƙasar wata ƙasa? Me isa za ku ce a fitar da Bazoum daga Nijar? Saboda kuna shirin ku kawo hari ko? To Allah ya sa Tchiani mutum ne mai ilimi, kuma masu ba shi shawara da na kusa da shi duk sun san abin da suke yi.
Shi yasa suka ce duk abin da kuke so a yi magana a kai, ku zo a yi magana a kai, amma fa kar ku sake ku yi mana maganar mu saki Bazoum. Ku zo duk wata magana da kuke so a yi. Su kuma sun ce ba za su yadda su yi magana da Tchiani ba, kuma ba za su janye takunkumi ba, ba za su dawo da wutan NEPA ba har sai an saki Bazoum. Ministan harkokin wajen Najeriya ya yi hirar da manema labarai, yake gaya musu cewar sojojin Nijar ba sa so a yi sulhu, domin sojan da yake mulki a Nijar, Janaral Tchiani, ya ce ba zai zauna da su ko ya saurare su ba in har za su fara da magana a saki Bazoum. Su kuma sun ce babu abin da suke so a wajen Tchiani sama da ya saki Bazoum, sai kuma a yi masa duk abin da yake so. Ma'ana, idan dai ya saki Bazoum kaɗai, ya faɗi ranar da zai miƙa mulki ga farar hula, su kuma za su buɗe bodoji, za su cire takunkumi, za kuma su dawo da wutan NEPA, za su sakar da kuɗin Nijar da yake a bankunan ƙasashen waje, za a sakar wa Nijar mara. To ba fa wannan ba ne, akwai yaudara a ciki. Domin idan ba ku manta ba, ƙungiyar ECOWAS sun sanar da cewa za su iya kai ma Nijar hari a kowane lokaci, amma fa ba su faɗi rana ba. Kuma wannan magana har yanzu tana nan, ba a janye ta ba. Babu wanda ya janye wannan magana, har gobe tana nan maganar kawo wa Nijar hari. Menene ya hana a kawo wannan harin? Kalaman da Janaral Tchiani ya yi na cewar duk wanda ya kuskure ya kawo wa Nijar hari, to wallahi sun kashe Bazoum, saboda sun lura Bazoum shine ɗan lelen Faransa, Bazoum shine ɗan lele a wajen ECOWAS. To shi yasa suka ba da wannan sanarwar cewa duk wanda ya kawo hari, ko daidai da ƙwayar zarra ya kawo wa Nijar hari da sunan yaƙi, to za su kashe Bazoum. Shi yasa har yanzu ba a yi wani yunƙuri ko kuma wata magana dangane da batun kai hari ko kuma an fasa ba. Kuma har gobe ita ECOWAS in za ta yi batun sulhu, abu biyu za ta ce tana so a wajen Tchiani. Abu na farko, ya saki Bazoum. Abu na biyu, ya faɗi ranar da zai miƙa mulki ga farar hula. In dai ya faɗi wannan abun ya yi su, to za a sakar wa Nijar takunkumi, za kuma a buɗe mata bankunan da kuɗaɗenta suke a ciki a ƙasashen duniya. Shi kuma Tchiani ya ce babu wannan maganar. To yanzu haka dai maganar da ake, abin da ake jira ya faru. Shugaban sojin mulki a Nijar ya ƙulla yarjejeniyar aiki tare tsakanin sojojin Rasha da kuma ƙasar Nijar. Idan ba ku manta ba, a kwanan nan ne ƙasar Rasha ta yi wa Mali alƙawarin cewa za ta samar musu da tashar nukiliya wacce za ta rinƙa ba su wutar lantarki. Mali ba ta da arzikin uranium, amma kun ga abin da aka ce za a yi mata. Ya kuke gani abin da Rasha za ta yi ma Nijar? Rasha in dai za a zauna a kan tebur, za ta cika alƙawari. Kuma duk ƙasashen da suke yaƙi da Rasha, irin su Faransa da su Amerika da sauransu, za ku ga ai Rasha tana yaƙi da su ne saboda son rai da suke da shi. Sannan duk ƙasar da kuka ga Rasha ta ƙulla alaƙa da ita, to ku ba ta ɗan lokaci ku ga yacce ƙasar za ta canza. So mu muna maraba da wannan ƙulla alaƙa tsakanin Rasha da Nijar, muna kuma kyautata zaton ba iya Nijar abin zai yi wa daɗi ba, har da arewacin Najeriya. Kuma muna fatan Ubangiji Allah ya sanya alkhairi a cikin wannan alaƙa, Allah ya sa mu ma mu amfana, ya kawo mana ƙarshen wannan ta'addancin na Boko Haram da masu kidnapping da duk wannan abu da ya addabi yankinmu na arewacin Najeriya. Ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya zaunar da ƙasashenmu lafiya, ya kuma ba mu shuwagabanni na gari. Amin summa amin.